Jama'a, ko kalli shugaba iri a ya ba da sanarwa, sanarwar da ya bayar, ita tana ba da sanarwa, shi ma yana ba da sanarwa, har Allah ya ƙaddari dai suka haɗu, kuma ya yi mata bayani, ya ɗauko jaka, ta buɗe jaka ta ga yadda ita haka ta ganta. To duka abin da ya shafi waɗannan abubuwa daloli ne da euro da kuɗin Dubai da dai sauransu. Aka yi kiyasin su wajen miliyan 100 da wani abu. Bawan Allah nan, bisa wasicin mamansa, ko sisin kwabo bai ɓata ba, kuma sisin kwabo da ta ba shi kuɗi ya ƙi karɓa, ya ce ya yi don Allah. In takaita wa shugaba da sauran jama'a labari, sanadiyar wannan abu da ya yi wannan bawan Allah, ita wannan baiwa Allah baɗariƙiya ce wanda duk shekara sai ta kai shehunai Kaulaha, kuma ta ɗauki ɗawainiyarsu da dukkan abin da suke yi. Amma sanadiyar wannan da ta fara mai tambaya, ina zuwa a karmakallahu, don Allah ka yi haƙuri. Sanadiyar wannan abin da ya yi, ita da take ɗariƙa ko take baɗariƙiya mai ɗaukar nauyin shehinai zuwa Kaulaha, Allah cikin ikonsa tambayar farko da ta fara mai bisa jin daɗi, kai ba ɗan Izala? Ya ce ƙarewar Izala ma sai ciro aika. Ni ɗan agajin Izala ne. Baiwa Allah nan ta ce a duniya ba wanda ta ƙi jini irin ɗan Izala. Ga abin da take wa shehinai, tana kai su Kaulaha. Amma yau gashi Allah ya haɗa ta da masoyin da yake irin wannan. Sisin kwabo bai yi ciwon kai ba. Ta ce a Izalan ma tana da ainihin kiyayyar ta tsintsa ga Balalau da Malam da. A takaicen takaitawa, shugaba, wannan baiwa Allah yar Izala ce yanzu garariya garau, kayanka ne saboda wannan aiki da wannan bawan Allah ya yi. A madadin mu ta agaji ta ƙasa baki ɗaya, mu ya zo mana muna shawaran karrama wannan bawan Allah ta hannun shugaba ya miƙa masa kwananmu bisa albarka, ya ƙara mana imani, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta ci.
الله السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A gurguje ko in ce a taƙaice, yan uwa, za ku ga wannan sako ne mai suna "Idan mafaɗi wawa ne, to kuma ba lallai ya zama mai ji shi ma ya zama wawa ba." Wannan saƙon martani ne game da wasu ƙazafi, ko kuma in ce game da wasu ƙagen ƙarya ko wasu damfara da aka yi a taron da aka gabatar a nan garin Bauchi, wanda ɗaya daga cikin wanda aka ba shi bayani ya yi jawabi, ya yi wasu maganganu wanda duk wanda ya ji zai ga cewa wato abu ne wanda aka shirya kintsatse. Alal hakika, kamar da mun saka wannan bidiyo, taro ne wanda aka gabatar ƙarƙashin ƙungiyar Izala.
Da jagorancin manya-manyan su da kuma baƙi wanda suka zo daga ƙetare. Duk abin da ake magana a kai wannan.